أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. Wannan karan muna so mu faɗi fa'idodin ilimin akhlaq, ko kuma fa'idodin akhlaq kansu, ba ilimin akhlaq ba. Yawa, fa'ida ta farko ta kyawun halaye shine su ne za su zama jikin mutum. A duniya abin da iyaye suke ci, abin da uwa take ci, nau'in abin da uba ya ci mani ya samu, nau'in abin da uwa take ci wanda yayin da take da ciki har ta girma, nau'in abin da take kallo, nau'in ayyukanta, nau'in abubuwan lafiya ko cututtuka da suka samu, abin da take ci ko makwancin da ɗa yake, suna tasiri wajen samar da ɗa mai lafiya ko mara lafiya, kyakkyawa ko mummuna da sauransu. Wannan yana da tasiri matuƙar gaske. To, wannan game da me? Game da 'ya'yan ciki kenan. To, wannan duniyar ma haka ne. A wannan duniyar muna cikin cikin wata uwa ne, sunanta duniya. Idan muna so ta haife mu, shine za ta haife mu, shine mu mutu sai mu tafi duniyar barza. Shine an haife mu haihuwa ta biyu. Haihuwar farko daga cikin mahaifiya zuwa wannan duniya, haihuwa ta biyu daga cikin wannan duniya zuwa barza. To, duk abin da muke aikatawa daidai yake da abin da uwa take ci. Iyakacin kyanmu, iyakacin haskenmu, iyakacin gyaruwar jikinmu da daidaito halittarmu a duniyar barzahu da duniyar lahira, iyakacin kyan ayyukanmu a wannan duniya shi ne ke ayyana mana wannan. Saboda haka a shi kenan abu ne wanda yake muhimmi mu gane wannan. Shi yasa kyawun halaye ba kawai duniya za su gyara maka ba, har lahira. Sannan a lahira ba kawai za su baka sakamakon mai kyau ba, har jikinka ma, har ƙarfin jikinka, har lafiyar jikinka. Lafiya amma da ma'anar duniyar barzahu da lahira. Kyanka, matsayinka a samuwa, domin kowane samu yana da matsayi. Wa min illa lahu maqamun ma'lum. Wannan bai takaita da mala'iku ba, hatta da mutane ran lahira suna da wa ma min illa maqamun ma'lum. Maqamun ma'lum ɗinka daidai gwargwadon ayyukanka ne na gari. Sai a ce kai, ga wani can yana haske kamar tauraro a sama, ya wuce inda nesa ba ku, saboda mai ayyuka na gari, ya yi kyawun ayyuka, ya yi riƙe amana, ya yi gaskiya, ya tausaya al'umma, ya yi abubuwa da yawa bila adadin, ya yi kyauta bai rowa ba, amin, ya yi shaja'a da ƙarfi wajen hidima ga mutane da hidima ga iyalinsa da hidima ga kansa, bai yi kasala ba, ya zauna yana bacci. To, duk wannan sai a kira shi abin nan. Ya jajirce wajen neman sanin ubangijinsa, bai yi kasala ba wajen kwanciya da jahilci. Duk wannan abubuwa ne masu muhimmanci sosai wanda suke tasiri a cikin abin nan. Sannan kuma kada a ɗauka wannan jikin da suke zama, wannan ayyukan namu da suke zama jikinmu, har tun a nan duniya suke zama jikinmu, ba sai a lahira ba. Saboda haka da yawa wasu sun ɗauka a wannan duniyar ne kawai suke zama jikinmu. A lahira yu'raful mujrimuna bisimahum fayu'khazu bin nawasi wal aqdam. Duk wannan akwai shi, amma a duniya fa, a duniya ana a duniya bayan Allah na gari, wasiyan manzan Allah sallallahu alaihi da wasiyansa, bayan su da wanda Allah ya inaya, suna iya ganin mutane daidai gwargwadon ayyukansu. Wasu za gansu da haske kankani, wasu da haske da yawa, wasu duhun duhun sosai, wasu da ɗan duhu kaɗan, daidai gwargwadon. To, wani kuma zai iya ganin shakalinsu ma na lahira inda za su tashi. Wannan babban misali ne, lokacin da wani mutum ya zo wajen sai na Ali yake cewa da shi, me bambancin mu da mu da maƙiyanku? Saboda mun ga wasu daga cikin maƙiyanku masu fi mu kyakkyawar sura. Wato zai ga jikinsa mai kyau, gashi nan jikinsa mai kyau. Sai Imam Ali, amincin Allah ya tabbata gare shi, ya ce da wannan mutum daga cikin mabiyansu, akwai bambanci, kana so ka ga bambancin ka da su? Ya ce eh. Sai sa hannunsa sai shafa fuska wannan mutumin. Yana sha fuska wannan mutumin, sai mutumin ya ringa haka, yana tsorata, yana firgita. Sai Imam Ali ya sake shafa fuskarsa, sai ya samu zaman lafiya, ya samu nutsuwa.
Ya ce me ka gani a masallaci? Wannan fa a cikin masallacin Kufa kenan. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa a cikin masallacin Kufa kenan fa, ba fa kasuwa ba, ba fa a gari ba, a garin musulmi. Ya ce me ka gani? Sai ce ba na ganin komai sai su abin nan tunku, wannan da muka sani biya wanda ake sa musu garin sanyi, sai birai, sai karnuka da aladu da macizai da kunami manya-manya. Wani ma da halitta iri-iri, maciji ne, kunama ne, alade ne, kare ne, an haɗa masa siffofi wajen 11 munana. Ya za ka ga mutumin da aka yi shi da siffofi 11 munana? Subhanallah. Ya za ka iya kallon nan? Shi yasa ya firgita sosai da ya ga saboda wani yana ha'inci, yana taɓa kashe mutum, yana ƙarya, yana cin amana, yana zalunci, yana rashin tausayi, yana rowa, yana ga sanan. Saboda haka kowace sifa mummuna sai ta haɗa kan shi. Saboda haka sai Imam Ali ya ce wannan shine bambancin ka da su. A gani? Kowanne za a tashe shi da sifarsa. Su ruwaye da yawa sun zo akan cewa za a tashe wasu mutane sifar birai, wasu sifar aladu, wasu kaza, wasu kaza, wasu kaza, kowanne. Wasu summun bukumun umyun, wani makaho ana bubbuge shi, wani kamar ɗan ƙaramin halitta mummuna kamar zarra ana tattaka shi, mai girman kai kenan. Kowanne. Wani a siffofi kamar ta wata fuskar raƙumi, ta wata fuskar abin nan sa, ta wata fuskar tinkiya, ga sunan bila adadin. Kuma kada a ɗauka tumaki ne irin wannan namu da kuma karnuka irin a sun fi wannan muni, nesa ba kusa ba, nesa ba kusa ba. Ana ba misali da wayannan ne dai kawai saboda mu gane. Misali a wata rana irin wannan ya faru a aikin haji. Abu Basir ya ga mutane da yawa suna aikin haji, da yawa. Ya ga suna aikin haji, sai ce da Imam Sadiq, kai, mamakin yawan masu aikin haji, mamakin yawan talbiya, ana labbaik Allahumma labbaik. Sai Imam Sadiq ya ce da shi mamakin ƙarancin masu haji, mamakin yawan talbiya. Sai ya ce Imam, lafiya, menene haka, ga mutane ba a taɓa yin hajji mai cika irin wannan ba. Sai Imam Sadiq ya shafa fuskarsa. Da ya shafa fuskarsa sai ya ga mafi yawancin mutane da suke wajen da sifofi munana kala kala. Ya ga 'yan kaɗan ne a cikin mutane, tsalla tsalla a cikin mutane, amma kawai dai ga san birjik dabbobi iri iri masu muna. Sai ya firgita Abu Basir. Sai Imam Sadiq ya shafa fuskarsa, sai da yana ganin su duka mutane. Ya ce kai, amma birai da aladu sun yawa a cikinsu, ba komai sai 'yan kaɗan mumine suna da haske kamar taurari a tsakanin duhu. Kai ka ce ga duhu mai yawa amma akwai tsalla-tsalla haske a ciki, haka suke. So da haka lallai mu sani kyawun halaye su suke zama jikin mutane. Kuma a wannan bahasi akwai manganu masu yawan gaske, ba wanda za mu ce biyan bashi sai wanda yake ajin karatu ne gaskiya mahallinsa, amma ina abubuwan suna da yawa sosai. Da wannan ne za mu ce kenan wa'anda suke dawama a wuta suna dawama a wuta ne saboda aikinsu kenan, jikinsu ya zama haka. Wasu suna cewa to ya za a yi mutum ya yi ɗan aiki ba da yawa ba sai ya shiga wuta? Sai mu ce aikin da ya zama jikinsa, wannan jikin yana tare shi har abada. Don haka shi kuma wannan jikin abincin wuta ne, don haka yana cikin wuta har abada. Matsala kenan. Akwai wanda na'am zai iya zamantowa ya samu nadama a gidan wuta, ya nemi nadama, ya zamanto nadama ta zama har ta gaske, wannan ayyukan su gushe, sai ya zauna a gidan wuta baya jin zafin, har ma wata rana ya samu ludufi na Allah a fitar da shi daga gidan wuta a kai shi aljanna. Shine za mu ga da yawa suna fita. Amma wanda za su dawama har abada su ne wanda ba za su taɓa yin nadama ba. Akwai wanda har abada suna da tsananin girman kan da za su ce wallahi idan Ubangiji ya dawamar da su a wuta ba za su dawama, kuma za su dawama ba, kuma za su dawama a ciki. Hatta da Iblis, duk shekara miliyan 1 ana fitowa da shi a ce annabi Adam sujada ya fita, ya ƙi a mayar da shi duk shekara miliyan 1. Saboda haka ba zai fita ba har abada. Bayan nan mun ji fa'ida ta farko ta kyawun halaye. Fa'ida ta biyu, ayyuka na gari za su zamanto jikin mutum idan yana da hali na gari. Ka gani? Ayyuka na gari za su zama jikin mutum, kuma lallai zai fita daga cikin munanan mutane, zai fita daga cikin munafukan mutane, fasikan mutane, mutane azzaluman mutane. Fa'ida ta uku, da wannan zai samu farala da ɗaukaka. Yawwa, Duk iliminsa kuwa, ba wai ma rashin ilimi, duk iliminsa ba yadda za a samu ɗaukaka sai ya zama yana da kyawun halaye. Malamai magada annabawa ne, amma wani malaman da suke aiki da abin da suka sani. Shi yasa za mu ga akwai maganganu masu yawan gaske wanda suke game da mutanen da suke malamai ne, wanda suke raya mutane. Man qatala nafsan bighayri nafsin faka annama qatala an-nasa jami'a, wa man ahyaha faka annama ahya an-nasa jami'a. Man qatala nafsan faka annama qatala an-nasa jami'a, wata riwaya wa man ahya faka annama ahya an-nasa jami'a, kamar yadda zo a cikin Qur'ani. Me ihya'i? Shine wanda ya fitar da ita daga cikin jahilci ya sanya ta cikin haske, ya fitar da ita daga jahilcin munanan ɗabi'u zuwa ilimi da hasken kyawun halaye. Shi yasa za mu ga a ayar Bil'am bin Ba'ur, watul alaihim naba allazi atina ayatina fansalaha minha fatbahu shaytanu fa kana min al-ghawin, da wallazina wala tashtaru bi ayati thamanan qalila wa iyaya fattaqun. فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون. Da kuma magana cewa malamin da yake ɓoye ilimi za a tashe shi a ranar lahira, 'yan wuta suna jin suna tsine masa saboda warin jikinsa ya dame su. Abin mamaki. To saboda haka ashe kenan ilimi kawai baya wadatarwa, dole sai ka zama da kyawun halaye. Duk iliminka idan baka da kyawun halaye a shirme. Samma'una al-kadhibi akaluna lis-suhti, duk malaman Yahuda ne. Kama sallal himari yahmil asfara, kama sallal kalbi in tahmil alaihi yalhath wa in tatruku yalhath. Duk irin wannan da sauransu hadisai daga Annabi Musa da hadisai daga Annabi Isa da yawa, daga hadisai daga manzon rahama, daga hadisai wasiyan manzon rahama alaihi salam, duk sun tabbatar da cewa mafi sharrin sharri su ne malamai masu sharri, mafi alherin khairi su ne malamai masu alheri, su malamai masu sharri wanda suke da munanan ayyuka. So da haka ashe kenan sai da ayyuka na gari mutum zai sami na rabauta ko da ko yana da ilimi. Sannan kuma fa'ida ta huɗu shine mai sai da bauta za a samu ɗaukaka. Yawwa, sai da kyawun halaye za a samu ɗaukaka. In baka da kyawun halaye baka da komai, baka da kima a wajen Ubangiji. Sai ai mana afuwa, ruwayi suna nan bila adadin daga masumai da annabin rahama da wasiyansa, wanda yake ba za mu iya kawo su ba saboda ƙarancin lokaci ko muna son mu zamanto yin ba taƙaice. Amma tabbas bayan da za a samu ɗaukaka a wajen Ubangiji sai da ibada. Ibada ita ce siffantuwa da kyawun halaye. Kuma duk sallar da za ka yi, duk zakar da za ka yi, duk azumin da za ka yi, in baka da kyawun halaye za ka tashi zero ne. Hasali ma ma'auni shine a ga kana da kyawun halaye. In baka kyawun halaye, sallar da kake da zakar da kake da hajjin da kake duk alama ce ta cewa ba su karɓo ba, ko ɗaya baka taɓa yin sallah ba, wal iyazu billah. Lafiya shin hadisai da yawa suna cewa ku duba, kada ku duba sallar su da azumin su da hajjin su da zakar su sam, ku duba me halayen su. Alama ce ta cewa me inna salatan hana alfasha wal munkar, sallah tana hana alfasha da munkar. Idan baka yi sallah ba, kamar yadda muka faɗa a fikihu, idan sallah ba ta hana alfasha ba ta sanya kana da kyan halaye ba, sallah fikihu kai ba sallar Qur'ani ba. Za ka yi ran lahira a wajen Allah ko ɗaya baka yi sallah ba. Na a fikihu ka yi sallah ka soke takalifi, amma a wajen Allah baka taɓa sallah ba, wal iyadu billah. Allah kiyashe mu, Allah ka sanya mu masu fantuwa da kyan halaye. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.